Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala khair khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadi wa istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba da yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana marhabin lalai da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Ahwalus Salaf fi Ramadan, da muke kawo muku bayanai dangane da ayyuka da halaye na magabatanmu na ƙwarai a cikin watan Ramadan. Babu shakka yau 19 ga watan Ramadan, yau muna 19. To darasin da muka tsaya a kansa shine mun faro bayani dangane da tasirin da azumi yake yi wajen zuciya. In ce a ɓangaren zuciya, zuciya ita ce kaman ƙashin bayar wato samun arzikin mutum, samun kwanciyar hankali da natsuwa, kuma ita ce za ta sama mashi da wahala da taɓewa da baƙin ciki da ƙunci. Saboda haka idan zuciya aka cika ta da tsoron Allah, aka samar da imani a cikinta, aka cika ta da tsoron Allah da sanin Allah da sanin manzo sallallahu alaihi wasallam, shikenan za ta samu natsuwa, za ta yi ƙoƙarin gyara, musamman ma gyara alaƙanta da Ubangiji. Duk abin da za ta yi, za ta yi ƙoƙari ta ga menene Allah yake so, menene manzonsa yake so sallallahu alaihi wasallam. Wannan zuciya idan an cika ta da son Allah da son manzo sallallahu alaihi wasallam, saɓanin zuciyar da bata san Allah ba, bata san manzo ba, to wannan da za a sama mata arzikin duniya da kuma duk wani matsayi ko shugabanci na duniya duk an mallaka mata, amma zuciyar nan bata san Allah ba, to za ta kasance cikin kunci duk da wadatan da take ciki, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa da ke cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, a can cikin suratul Taha aya ta 124. Duk wanda ya kau da kai daga ambatonmu, ya kau da kai daga yin imani da Alkur'ani, imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to lalle yana da wata rayuwa mai kunci, rayuwa mai tsanani. Don haka za mu rinka jin labarai a ƙasashen arna, wannan ya ce ya gaji da rayuwa, gashi da dukiya, sai ya bar wasici makaransa cewa dukiyarsa ya bar makare, ya kashe kanshi. To dibi, saboda mai zo kuncin rayuwa, zuciyar ne bata san Ubangiji ba, bata san me yasa aka halicce ta ba. To saboda haka azumi yana taimaka ma zuciya wajen tsabtace zuciya, cika ta da tsoron Allah, samar da tsoron Allah a cikinta, tsoron Allah nan wanda zai taimaka wa mai azumi wajen al'amuransa na yau da kullum. To ga wasu abubuwa da za su iya taimaka ma wajen tsabtace zuciya. Abu na farko, yin azumi tare da cika sharuɗan azumi da rukunan shi da ladubba. To wannan shi ne ke kai ga mai azumi zuwa ga tsoron Allah. Tsoron Allah na wanda shi ne jigo, shi ne ginshiƙin islahin nafsu, gyara zuciya. Idan wannan ya samu, to sannan gyara zai biyo baya, kamar yadda Allah madaukakin sarki faɗa, fa man ittaqa wa aslah fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai cikin suratul A'raf Allah madaukakin sarki ce duk waɗanda suka ji tsoron Allah, suka samar da tsoron Allah a cikin zukatansu, suka gyara ayyukansu, to ba su da wani tsoro lokacin da za su bar duniya. Haka nan kuma ba su da baƙin ciki, ba za su yi baƙin ciki akan abin da suka bari ba. Gobe kiyama sai aljanna, babu baƙin ciki na abin da mutum zai haɗu da shi ko abin da ya bari Duk babu wannan. Sannan abu na biyu, domin muhimmancin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, mummuna addu'a ga wanda bai yi ƙoƙari a cikin watan Ramadan, bai yi ƙoƙari ya tsaftace zuciyar shi ba, bai yi ƙoƙari ya samar da ayyuka waɗanda za su zama sanadiyan gafarta masa zunubansa a cikin watan Ramadan. Duk bai yi wannan ba, duk ya yi sakaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi mummunan addu'a. Hadisin nan shahararre wanda muka san shi, wata rana Annabi ya zo ya hau mimbari, matattakala uku, ce amin, amin, amin. Ya sabai ku ce me ya faru? Sai ya ba su labari cewa mala'ika Jibril ne ya zo ya ce min abu guda kawai za mu ambata. Daga cikin abin da ya faɗa, amin ɗin da ya faɗa shine duk mutumin da watan Ramadan ya zo, ya samu halartar wannan Ramadan yana cikin ƙoshin lafiya, kuma ya yi sakaci har ba a gafarta masa ba, ma'ana bai azumi karɓaɓɓe ba, bai yi ayyuka da za su zama sanadiyan gafarta masa zunubansa a cikin watan Ramadana ba, har watan nan ya shuɗe, sai mala'ika Jibril ya ce fa ab'adahu Allah, ma'ana Allah ya nisanta shi daga rahamansa. Sai na ce abin. Kenan dan uwa musulmi, yar uwa musulma, kada ki sakaci, kada ka yi sakaci wajen ayyuka. Gashi tafiya ta yi tafiya, yau azumi na 19, sauran muna 10 ko 11. Kada mu yi sakaci, mu ci gaba da aikata kyawawan ayyuka. Bayanan da muka yi tun farko, sallolin nan guda biyar yin su a masallatai, ga nafiloli, azumi kuma a kiyaye sharuɗansu, sannan yawaita karatun Alkur'ani. Wannan kullum za ka rinka yin su ne, kullum za ka rinka yi ta yadda za ka yi sauka aƙalla komin lalacinka ka yi sauka guda. Kan mai ƙoƙari ne ka yi sauka biyu, uku, huɗu, biyar har ko fiye da haka. Saboda haka azumi, wato idan mutum ya yi sakaci har watan Ramadan ya shuɗe ba a gafarta masa ba, wannan ya yi babban hasara. Sannan azumi yana taimakawa musulmi ya aza shi ga son Allah maɗaukin sarki. Domin wanda ya saba da azumi zai ga cewa watan Ramadan ya wuce, amma kuma yana shauƙin ya yi wasu azumi kuma, saboda me? Domin a karkare masa zunubansa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya azumi watan Ramadan yana mai imani da Allah, mai ba da gaskiya da wajabcinsa, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To wannan Ramadan kenan. To haka shi karan kansa shi azumi, wato wanda ya saba da wannan kullum cikin natsuwa yake. Azumi zai sama mashi natsuwa na zuci, ga rahama, ga falalan Allah maɗaukin sarki. Sai ga bayan wucewan azumi, musulmi ko musulma suna ƙoƙari wajen yin azumin sitta Shawwal, 6 ga watan Shawwal, ga azumi kuma da ake so a yi a farko tun daga 1 zuwa 9 ga watan Zulhijja, musamman ma azumi ranar Arfa, ga azumin Litini da Alhamis, ko kuma azumi uku a kowane wata. Ga wannan musulmi yana buƙatar ya tsabtace zuciyar shi a kullum, a duk wata, ko da aƙalla azumi uku ne ka samu. Sannan abu na huɗu, azumi yana samar ma musulmi nishaɗi, nishaɗi, ka ringa jin nishaɗi, annashawa ga zuciyarka, musamman ma a cikin watan Ramadan. Saboda ga tsagerun shaidannu an kama su an ɗaɗɗaure su, ga lullun lada da ake yi a ciki, sannan ga 'yantawa da ake daga wuta, ga falala da dama, ga daren Lailatul Qadri, ga ittikafi da ake son a yi. To saboda haka a cikin gayi ne duk kana cikin ni'ima, da dare kuma ga sallar tarawih, ga sahuru, ga lokacin addu'a, Wannan duk yana ƙarawa mumini mai azumi, duk yana ƙara masa imani, yana ƙara wanke masa zuciya. Ga kuma yawan ambaton Allah da ka saba, karatun Alkur'ani, faɗan la ilaha illallah, istighfari. Wa'annan duk abubuwa mai azumi ana buƙatan su, yana ƙara wanke masa zuciya. Na'am. Sannan ga azumi ka saba aikata ayyuka na alheri, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, wannan duk yana ƙara maka a zuciyanka, yana ƙara kusantar da kai ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, yana ƙara nisanta ka da duniya, kasancewa duniya ba bakin komi take ba. Ka ɗauki abin da ka mallaka ka basuwa saboda me? Domin neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya yarda da kai, Allah ya gafarta maka. Wannan shine babban buƙata, shine abin da kowane mumini yake buƙata. Sannan mai azumi yana da wata addu'a wanda yake idan ya yi ta ana karɓanta, musamman lokacin da zai sha ruwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wannan a ɓangaren zuciya kenan. Azumi yana ƙarawa musulmi wato imani, ya wanke masa zuciya. Wa'annan abubuwa da muka ambata duk yana samuwa ne a ɓangaren zuciya. Sai abu na biyu shine atharu siyam fi islahil janib al-khuluqi, wato tasirin da azumi yake yi wajen gyara halaye da ɗabi'un mutane. Babu shakka azumi wato yana daga cikin ibadoji masu muhimmanci wanda za su kai musulmi zuwa ga gyara ɗabi'unsu. Abu na farko shine azumi ka kame baki tun daga bullowa alfijiri har zuwa faɗiwa rana. To wannan kamar wani karatu ne ana karantar da kai cewa ka hana ranka daga duk wata sha'awa, duk wata sha'awa ka hana ranka, ka hana zuciyanka daga aiwatar da ita, ka yaye ta daga duk abubuwan da ta saba, ka daidaita al'amuran sha'awanka domin neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki da ni'imansa, ta yadda za ka samu rayuwa mai ɗorewa. Azumi yana karya yunwa da ƙishin ruwa, wato kana jin su amma sai ka daure kamar ba ka jin su. Wannan kuma yana koyar da kai, yana sanar da kai halin da talaka ke ciki, waɗanda ba su da shi wani hali suke kasancewa, hali na yunwa. Wani da kyar zai samu abinci yini guda, wani ya yi kwana ɗaya kwana biyu bai ci ba. To azumi ya karantar da kai wannan. Saboda lokaci za mu dasa aya a nan, sai a tare mu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.